Idan ni akan titi nake tafiya, aka tare ni aka ce ka zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, idan na zan yi tambaya zan ce, wace ƙwarewa za ka tabbatar min cewa ka fi gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu wanda zai sa lalle mu zaɓe ka ya fi wannan?
To, na da dai ban taɓa yin shugaban ƙasa ba, amma na taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa, kuma an ga rawan ganin da na yi.
Ana kallon lokacin da kake mataimakin shugaban ƙasa kana cikin manyan mutane a Najeriya wanda suke faɗa a ji.
Na ɗaya dai A matsayina ni na tabbatar da ci gaba ta fuskan ilmi na economy.
Ina ƙwarewa Tattalin arziki.
Duka ni ne a gaba, kuma an ga ci gaban da aka samu.
Kana kasuwanci bayan siyasa, ƙwarewarka ta kasuwanci za ta iya shafar mulkinka ya zama mun samu ci gaba da shi?
Eh, ƙwarai da gaske. Akwai abin da ya faru satin da ya wuce. Shugabannin ko kuma waɗanda suka shugabanci abin nan, hukumar abin nan da ake cewa NNPC, ma'aikatan mai ko
Gidan man fetur, matata man fetur.
Shugabanninsu guda biyar suka kira ni, muka zauna, suka ce ba mu yarda da kai lokacin da kake cewa ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi ba, amma yanzu mun yarda da kai, mu ne muka yi kuskure, ba kai ba.
Sun gane laifinsu kenan.
Sun gane laifinsu.